Uwar jiki ta Annabi ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta Annabi ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yake tattaunawa akan ire-iren cututtukan da suke addaban mutane, kuma shiri ne da yake zaluko manya-manyan likitoci masana kiwon lafiya domin tattaunawa da su akan irin yadda za mu magance matsalolin da yake addaban mutane, wato na ɓangaren lafiya. A yau ma kamar kullum muna tare da
Muhammad Kabir Muhammad.
Amma bari in bar ku da daktan domin ya ƙara gabatar muku da kansa.
To, sunana dai Muhammad Kabir Muhammad, likita kamar yadda aka sani, kuma ina aiki tare da General Hospital Gusau, wato babban asibitin Gusau, wanda yake shugaba a ɓangaren kula da kunne da hanci da maƙogwaro na wannan asibitin.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai, na gaya muku ciwon tare da kuma masanin da zai warware mana wa'innan ciwuwuka. A yau muna ɗauke da ciwon maƙoshi wanda ake kira maƙogwaro. Za ku ji irin tambayoyin da muka tsara wanda shi likitan zai amsa mana tambayoyi. Likita, muna maka barka zuwa.
To, masha Allah.
Ciwon maƙoshi ya zama kamar jiki ga mutane da yawa a cikin al'umma. Menene wannan ciwo na maƙoshi ko kuma maƙogwaro?
To, alal haƙiƙa, gabanin ma mu faɗi yadda wannan ciwon yake, shi dai maƙogwaro ko mu ce maƙoshi, idan Bahaushe ya ce maƙoshi, to abubuwa da yawa ne suka tattaru, amma bai san yadda zai faɗe su ba, sai ya kira su maƙoshi. A cikin maƙoshi muna da abin da ake ce ma esophagus, akwai pharynx, akwai larynx, akwai bronchi, akwai bronchioles. To, duka waɗannan cikin maƙoshi suke. Amma shi Bahaushe in ya tashi yakan ce kawai maƙoshi, bai san yadda zai kira kowanne daga cikinsu ba. Amma a yau za mu yi magana ne akan ciwon maƙogwaro ta ɓangaren larynx, wato abin da ya shafi wato akwatin magana. Akwai wani sinadari, akwai wani gaɓa a cikin maƙoshi wadda ake kira larynx, wadda ita ce ke wato furta duk magana da mutum zai faɗa. To, idan muka ce yau ciwon maƙoshi a yau, to muna magana akan laryngitis, wato kumburin ita wannan gaɓa wadda aka ce ma larynx, wadda ita ce ke furta duka wani harafi ko wata kalma da mutum yake so ya faɗa a kowane yare ne. To, shine muke ce ma laryngitis. Shi wancan esophagus da shi ma cikin maƙoshi yake, to hanya ce ta abinci. Shi kuma pharynx hanya ce ta shaƙa iska, shi ko larynx hanya ce ta magana. To kaga kowanne da nashi aiki, amma dukansu suna tarayya a cikin maƙoshi. To yau maganar mu za mu yi ta akan laryngitis, wato kumburin maƙoshi ta hanyar gaɓar da ke furta magana ga ɗan adam.
Likita, shi wannan ciwon maƙoshin menene yake kawo shi?
To alal haƙiƙa abubuwan da ke kawo wannan ciwon abubuwa ne masu yawa, waɗanda idan suka tattaru wani lokaci ɗaya ko biyu ko uku, idan suka haɗu sai su haddasa wannan ciwon maƙogwaro, har ya zama wannan akwatin magana da ake ce ma voice box, wato larynx kenan. Shi larynx ɗin shi ake ce ma voice box, wato akwatin magana. To idan ya samu matsala, to sai ka iske mutum ya samu wato wannan abin ya kumburi. Abubuwan da ke kawo shi, na farko akwai ƙwayoyin cuta da ake ce ma virus. Akwai virus da ke kawo wannan ciwo. Na biyu kuma akwai wato idan shi wannan larynx ya jimu, a ce ya yi damage, ma'ana ya samu matsala ta hanyar overuse, ma'ana ana amfani da shi fiye da kima, kamar waɗanda suke yawan magana, kamar a ce malaman makaranta ko lecturers ko Irin ku 'yan jarida ke Hajiya Zainab. To yawan magana idan ya gaji ya gaji, to yakan zama collapse. To sai a ce shi ma wannan yakan kawo wato kumburin wannan wato gaba wadda ke furta magana. Akwai shan taba, ga masu shan taba. To shan taba ma yakan kawo wannan gaba yau da gobe yau da gobe ta samu matsala, ƙwayan cuta da wannan hayaƙin da ke zuwa sai ya maƙale mata, sai ya zama ta samu matsala a wajen wato wannan abin da kuke ma larynx, wato laryngitis, sai wannan gaba ta furta magana ta kumbure maƙoshi din. Akwai kuma alcoholism, wato shine shan barasa. To shan barasa ma yana yin illa ƙwarai da gaske ga ita wannan gaba, ya zama ta kumbura, domin a cikin barasa akwai sinadarai da yawa waɗanda suke iya jima ita wannan gaba ta magana. Sannan kuma akwai abin da muke ce ma allergic reaction, wato mutum zai iya cin wani abu, kamar mu ce ko wani acid ne ko wani magani ko wani abu dai na musamman da irin abin da ake ce ma kurkurar gada ake yi yanzu. To mutum na iya amfani da su, ta sai ya zama wato ya samu wannan matsala saboda reaction na jiki ne. Jiki ne baya son abun, amma kai ka ce sai ka yi shi. To ɗauka shiga jikinka, shi ko larynx sai ya reacting ga wannan abin da ka ɗauka. To duka waɗannan ɗaya daga cikinsu yakan iya kawo kumburin ita wannan gaba da muka ce ma wato akwatin murya, larynx, sai ya kumbura, sai mutum ya zama ya samu matsala.
To likita, kamar yadda ka farfaɗo irin wa'innan abubuwan da suke kawo shi wannan ciwo na maƙoshi, shin ita mura tana ɗaya daga cikin abin da yake kawowa ko kuma a'a, ita wani ciwo ne na daban?
Eh, mura ciwo ne na daban, amma idan ya haɗu da wannan to sukan zama abokan tarayya, domin wani lokaci idan mura ta yi ƙamari takan haddasa shi ma kumburin wato wancan gaba ta murya ɗin. Idan mura ta yi ƙamari takan kai har ga can, sai ya zama sun haɗu tare, sun tafi tare da mura da kuma kumburin akwatin murya suna haɗuwa tare. Don daga cikin dalilan abin da ke kawo shi ma akwai ita mura kanta, wanda za mu yi bayani a nan gaba insha Allah.
Okay. To ta yaya mutum zai iya ganewa yana ɗauke da wannan ciwo na maƙoshi?
Na'am, mutum zai iya gane cewa yana tare da wannan ciwo na maƙoshi ko maƙogaro ko kuma akwatin magana. Duk da cewa shi wannan ciwon ko baka sha magani ba, idan a yau da gobe kamar a cikin sati ɗaya ana iya samun sauƙin wannan ciwo ba tare ma an sha magani ba. Amma ciwon yana bayyana daga sadda ya faru ga mutum, to yana iya bayyana cikin kwana 2 zuwa 3, sai ya bayyana kuma ya tsanani ga mutum. Na farko dai daga cikin abubuwan da ake iya gane cewa mutum ya kamu da wannan ciwo akwai abin da muke ce ma hoarseness, wato shine hoarseness, mutum ya zama murya ta shaƙe, yana magana ba a fahimtar me yake cewa saboda sautin bai hitowa, sai dai a ji ka kana magana amma sautin magana bai hito ba, ballantana a iya gane maganar. Wani lokaci sai ka kara kunnen ka kunnen mutum, sai ka kara bakinka ga kunnen mutum, sannan zai iya gane cewa ma menene kake faɗa. Sannan akwai wahala wajen magana. Idan mutum zai magana yakan sha wahala saboda ma akwatin murya ne ya samu matsala. To kaga in zaka magana to babu shakka sai ka sha wahala, kana jin ciwo da raɗaɗi kahin har ka yi magana ɗin, ko magana ya zama bata hito yadda ake buƙata ba. Sannan kuma akwai wani lokaci ɗaukewar murya gaba ɗaya, wanda muke ce ma aphonia, murya gaba ɗaya ta ɗauke. Kana son ka yi magana ma ko sautin ko wani iri, hatta da ɗan sautin da ka hitowa ko ya yake, to sai ya ɗauke, sai ya zama ko ka yi magana ma ba a fahimta me kace, kuma ba za a ma ji magana ba. Sannan akwai kuma daga ciki abin da muka ce ma sore throat, shine wato maƙoshin ka riƙa zafi, yana raɗaɗi, yana zafi, sai ka ji kawai ko ruwa ka sha ko miyau za ka haɗa kana jin raɗaɗi, kana jin zafi, babu daɗi. Abin da muke ce ma dysphagia, wato haɗawar abu da ƙyar. Sannan akwai abin da muke ce ma wato mild fever, wato zazzaɓi wanda shi ma yakan kama mutum, duk da zazzaɓin ba mai tsanani ba ne in dai ba har ya zama chronic ba. To za ka iske mutum na fama da irin abin nan da ake ce ma ni ina jin alamar zazzaɓi yana son rufe ni. To mutum zai riƙa jin kamar zazzaɓi zai rufe shi akan wannan ciwo. Sannan idan wato mutum ya kamu da ciwon mura, misali kamar a ce mutum na da mura ko yana da kumburin wannan da muka ce ma pharyngitis, wato hanyar shaƙar iska, ko kuma yana da akwai wasu sinadarai guda biyu, wasu gaɓoɓi guda biyu da aka ce ma tonsil, guda dama guda hagu ga ɗan adam. To su ma in sun kumbura suna ciwo.
To dukansu suna iya tarayya sai su haddasa wancan ciwo na wannan gaba. Kamar ni bayan ɗazun cewa da mura da wannan wato kumburin mashaƙar iska, pharynx, wato pharyngitis, da kuma wato gabar da muke ce ma tonsil. To in sun kumbura ta hanyar wato ƙwayoyin da ke taɓa su har ya zama sun samu infection, to sai ya zama sun taɓa ita wancan gaba. Idan suka taɓa wancan gaba, to za su haddasa mata, na farko mutum zai samu ciwon kai, mutum zai samu abin da muke ce ma kaluluwa, sai kaluluwa ta hito mashi ga waya, tun da dama abin ga waya yake. To in waɗannan abubuwan suka haɗu, ga mura ko kuma ga wannan ciwon na tonsillitis, sannan kuma ga ainihin wato kamar mu ce wato kumburin mashaƙar iska, pharyngitis, to sai ya zama mutum ya sa nan nashi ya kumburi, su ne muke ce ma kumburin waɗannan gaɓoɓi na muke ce ma glands. To sai ya zama su ma sun kumbura, sun samu kaluluwa, sai mutum ya riƙa jin kaluluwa, in ya taɓa yana jin ciwo a wurin. Haka ma suna haddasa mutum mura mai zuban majina, sai hancin kai ta zubar da majina, ya ta zubar da majina ba ƙaƙƙautawa, ya daɗe kuma ya zubar da majina. Sannan akwai wato cin abinci da haɗawa abinci da shigar ruwa cikin maƙoshinka da ƙyar. Mutum in zai haɗa sai ya yi kamar zai hawaye idan zai haɗa wani abu. Haka ma akwai abin da muke ce ma mutum ya riƙa jin ya gaji. Kawai sai ka ji ga ka nan jikinka baka da wata ataka, kamar ka gaji. Kamar da kuka san mura na wa mutum. To ga mura dama kuma ta haɗu da wannan ciwon, sai ka ji an buge ka kamar an baka kashi. Kuma sai mutum ya riƙa jin ciwo ga jikin shi, duk ko ina ciwo yake, bai iya tantancewa, gaɓoɓin shi gaba ɗaya suna ciwo, tun da ƙawahu da hannuwa da jikin shi ko ina na ciwo. To wannan su ne alamomin za a iya gane cewa lalle wannan mutum ya kamu da wato matsala ta kumburin wato akwatin magana da muke ce ma laryngitis.
To likita, shi wannan ciwon yana da nasaba da mutum in yana amfani da ruwan sanyi ko yana yawan shiga cikin ruwa haka har sanyi ya kama ka har wannan ciwo ya kamu da kai, ko kuma a'a, baya da wata nasaba tare da su?
Akwai nasaba mai ƙarfi tsakanin ruwan sanyi, kamar da muka faɗa cewa idan mura ta kama ka, to ta yiwu ta haddasa maka wancan kumburin mashaƙar iska, kumburin murya. To idan ya zama ta haddasa, idan mutum aka ce mura, to ita ko mura abun da ke kawo ta mafi yawanci ai harka ce ta sanyi. Shan ruwan sanyi, shan lemun sanyi, shan duk wani abu dai wanda ke mai sanyi ne, shan AC cikin ɗaki, wani lokaci ma da shan fanka, wani lokaci da shan ruwan sama, wani lokaci da wanka da ruwan sanyi, wani lokaci kuma da gasu abubuwa da dama dai na harkar sanyi. To sukan iya kawo ma mutum ya kamu da mura. To kuma idan mutum ya kamu da mura, akwai yiwuwar kuma ya kamu da wancan kumburin akwatin murya da muke ce ma laryngitis. To don haka akwai alaƙa mai ƙarfi tsakani. Su ruwan sanyi suka haddasa matsaloli masu dama ga jikin ɗan adam. Ba ma wai kawai ta hanyar mura ba, ba ma ta hanyar kawai tonsillitis ba, ba ta hanyar kumburin mashaƙar iska ba, ba ta hanyar kuma kumburin akwatin murya ba. Suna haddasa ma ɗan adam matsaloli masu yawa a jiki. Don haka ma ai in za a ba mutum shawara a rayuwa tai, za a ce ya nisanci shan ruwan sanyi. Don shan ruwan sanyi ba ƙaramin illa yake wa ɗan adam ba. Yau da gobe kana sha kana jin daɗi, amma kuma sukan haddasa maka matsala yau da gobe wadda baka san inda za ta ƙare maka ba. To don haka ba a shan, don haka akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shan ruwan sanyi da kuma waɗannan ciwuka da muke magana na mura da kuma kumburin mashaƙar iska da kuma kumburin akwatin murya.
To likita, shi wannan ciwo na maƙoshi, shin akwai wani magani da mutum in ya yi amfani da shi zai samu sauƙi gaba ɗaya ya rabu da shi, ko kuma a'a, har yau kuna bincike a kai?
Eh, alhamdulillah, ana samun gaskiya abubuwa da dama yanzu waɗanda ake ba mutum kuma ya samu sauƙin wato wannan ciwo idan ya same shi. Na farko dai mu sani ciwo irin wannan na laryngitis, wato wanda muke ce ma kumburin akwatin murya. To ko ma mutum bai amfani da magani ba, yakan iya warke mashi a cikin sati ɗaya. Allah ya ƙaddari cewa wayannan ƙwayoyin cutar da aka ce ma virus, wayanda ke kawo wannan ciwon, to sukan mutu da kansu cikin sati ɗaya ba tare ma da an yi musu komi ba. Amma ana ba da magani ne a asibiti domin su taimaka maka wurin saurin warkewa. Amma in ba haka ba ma, sati ɗaya mutum na iya warkewa, ko ya sha magani ma ko bai sha magani ba. Amma dai shan maganin don abin ya zama in kana iya warkewa cikin sati ɗaya ko kwana 10, to za ka iya samun sauƙi cikin kwana 2 zuwa 3. To shine dalilin ba da maganin. To gaskiya akan ba da magunguna a asibiti. Na farko akan ba mutum shawara, tunda har ya kamu da ciwon, ƙilan dama yana shan taba, to yanzu ya nisanci shan tabar. Don shan tabar nashi yanzu zai ƙara mashi matsalar Tun daman ko asali shi ya kawo matsalar. To in ya ɗan nisanci shan taba, to zai ga cewa ya yi saurin samun sauƙi fiye da in ya ci gaba da shan taba ta yi kamar yadda ya saba. Haka ma mutum ya nisanci kamar wani wuri inda yake mai hayaƙi, ko hayaƙin sanwa ne, ko gidan biredi ana sanwa, misali sanwa biredi ko sanwa gida ta mata, ko wata sanwa dai inda dai wani ake hayaƙi sosai. Ba wai ma ana magana shan taba ba, a hayaƙi dai sosai, to sai ya nisanci wurin, saboda shi ma yakan iya haddasa mashi wato wannan matsalar tashi ta ƙara zama babba idan har ya riga ya kamu da ita. Sannan mutum kuma ya yawaita shan abin ruwa wanda yake ruwa ne. Kamar a ce mutum ya sha ruwa, ba ina nufin ya sha ruwan sanyi ba, a'a, ruwa dai normal ruwa. Kamar mutum ya sha ko lemu, amma lemun na ruwa, ko mutum ya sha fura, ko mutum ya sha kunu, ko mutum ya sha dai wani abu wanda ke ruwa ne. Ma'ana musamman dai su kansu ruwan ma an yi su a yawaita shan su kamar ruwa ɗin ruwa. Kada mutum ya zanna, don idan mutum na ɗauke da irin wannan ciwo, to zai riƙa jin jikin shi na rauni. To in ka jikinka na rauni, shan ruwa shi ke ɗan ƙara maka kuzari. To ana son mutum ya yawaita shan ruwa sai da yake mura, ko sai da yake da wato kumburin mashaka iska ko kumburin akwatin murya. To ana buƙatar mutum ya sha ruwa da yawa ga jikin shi, domin zai kawo mashi wato sauƙin wannan gajiya da sauƙin ciwon da yake ji. Sannan haka ma wato ana son mutum ya huta da muryar shi. Kamar yadda muka ce yawan magana yakan kawo matsalar, to ana son voice rest, shine mutum ya samu hutun murya. In malamin makaranta ne, to a bashi excuse na 'yan kwanaki ya dan huta. In lecturer ma ne haka, idan ma dan jarida ne shi ma haka, a dan bashi hutun ko kwana 3 ne zuwa sati in za ta yiwu, ya dan huta ma wannan maganar. Ko a gida ma kai ya yawaita magana, ana magana shi ce ya dan nuni, ma'ana ana son murya ta huta, domin yawan magana asali ma shine kawo mashi. Sannan kuma duk wani abin da ake tunanin shine ya kawo matsala, kamar in mutum na mura, tunda mun ce da mura da wasu ciwuka daban-daban irin su tonsillitis da kuma kumburin wato mashaka iska, sukan iya kawo dukansu su kawo kumburin wato akwatin murya. To waɗancan to sai ka yi treating nasu. Idan mura ce ta kawo abin, ka yi treating, wato ka yi maganin mura, ko ka yi maganin kumburin mashaka iska, ko ka yi maganin kumburin wannan gaɓoɓin na tonsillitis, ko dai duk wata matsala da cikin makoshi, to ka yi ƙoƙari sai ka magance abin da muka ce ma treatment of underlying causes. Wato mutum ya yi maganin abin da shine ya yi leading, wanda shine tushen samun wace matsala tashi, to sai ya bi wannan maganin guda guda sai ya riƙa yin shi. To wannan yana kawo sauƙin da kuma saurin warkewa shi wannan ciwon idan ya kama mutum.
Haka ne. Yanzu likita, kamar yanzu ni da nake yanda nake jero maka tambayoyi nan, shin maganan da na yi ya yi yawa ne ko kuma a'a bai yi yawan da zan iya kamuwa da wannan ciwon ba?
Eh, abin da ake ce yawan magana, ta yiwu Malama Zainab ki samu wani bako wanda za ku zauna ku yi magana awa guda da shi, ko a ce minti 30, yana tashi kuma akwai wani bako gare ki, shi ma minti 30, yana tashi sai a ce akwai wani. Ƙilan kafin ki tashi ga kujera kike magana awa 2 ko awa 3, da kin kin dan huta yan minti 15 sai a ce akwai wani bako ya zo. To kin ga yawan magana ta yi, a ce kullum akalla sai ka yi magana ta awa 2 zuwa 3 ko 4, to magana ta yi yawa. Amma in dan magana minti 30 kawai ga rana ko minti awa 1 da sauƙi, amma dai ka zauna ka ta surutu minti 30, awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5, kamar yadda lecturori ke yi. Wani lecturer in ya shiga aji yana iya awa 2, kuma idan ya hita nan ya koma can ya yi awa 2, kuma ya hita ya koma can ya yi awa 2. Kaga ya yi exhausting, ma'ana ya gajiyar da wato murya shi. To wannan wato gaba ta akwatin murya, to idan ka wahala da ita wajen yawan magana, akwai ma masu irin misali waƙa, kaga suna yawan waƙa, ko kuma mai yawan misali karatu, ko da karatun Qur'ani ne, ka buɗe murya da ƙarfi kuma ka daɗe kana yi, to yana kawo matsala. Kamar misali mutum na karatu Qur'ani ko yana waƙa ko yana wani abu dai wanda zai zama ya buɗe murya ta kuma murya ya buɗe ta sosai, loudly, ya buɗe sosai kuma ya ɗauki tsawon lokaci. To kaga duka irin wannan sai an musu kandaku da cewa su rage murya kuma su rage lokaci na magana. To wannan shine yawan magana, idan ya zama kana ɗaukar lokaci mai tsawo kana magana.
To likita, shi wannan ciwon na maƙoshi yana da kariya ko kuma rigakafi wanda ke ka hana kamuwa da shi ko kuma me?
Eh, ƙwarai da gaske. Duk abin da aka ce akwai abubuwan da ke kawo shi, to kuma za a iya samun rigakafi, ma'ana wato yadda mutum zai kula da kanshi Domin kada ya samu wannan ciwon. Na farko daga cikin abubuwan da mutum zai kariya a kansu shine akwai abin da muka ce ma flu vaccine. Flu vaccine wato shine mutum a yi mashi allurar rigakafi ta wato harkar sanyi, kamar a ce mura. Akwai wasu allurai da ake yi waɗanda rigakafi ne akan duk wasu ƙwayoyin cuta waɗanda ke taɓa mutum ga irin harkar mura. To idan mutum ya yi shi, to kenan ya kama ya wato gaba ɗaya duk ya yi abin da zai kawo mishi matsala a cikin makoshi, to ya yi wannan rigakafi, insha Allah yana samun sauƙi, ko abin ya same shi zai masa sauƙi. Sannan akwai irin mutum ya riƙa wato ƙoƙarin abin da muka ce ma personal hygiene, wato mutum ya kula da tsaftar jikin shi, musamman abin da ya shafi tsaftar wanke hannu idan za ka ci abinci ko ka taɓa wani ko ka gaisa da wani, ka riƙa yin tsaftar hannunka. Domin mi? Ai hannunka da kake amfani da shi, da shi ka ci abinci. To baka wanke hannu ba, ka ɗauki wani abu ka sa ga bakinka, to wannan ƙwayoyin cuta suna shiga cikin baki, su ne za su kawo maka mura, su za su kawo maka kumburin mashaƙa iska, su ne za su kawo maka kumburin akwatin murya da sauransu. To da haka wanke hannu yana daga cikin manyan-manyan kula da tsafta ta ɗan adam wadda za ta kawo masa sauƙi na wannan ciwo. Sannan akwai misali mutum ya nisanci wato mutanen da suke da mura. Duk wani mutum da kaga yana tari, yana mura, majina na zuban mai, to sai ka yi nesa nesa, domin contact da shi, kana kusan kusa da shi ko da yaushe, yana tarin nan yana kaza, to kai ma baka da wani ɗauka tai, domin mura abu ne mai saurin a ɗauke shi.
Ok, ana ɗaukar sanyi.
Ana ɗaukar sanyi, ana ɗaukar cuta ta tari, cuta ta mura da sauri ma hera kowane ciwo. Don haka idan kana zama da mai zubar da majina, yana ta kakin majina, yana ta tari, to 'yan mintota, 'yan ɗan lokaci kaɗan ne kana ɗaukar wannan ciwo. To don haka in kana son kariya da kanka, to dole gana irin wannan, to ku ɗan yi nesa nesa ko da magana, a samu social contact, ma'ana a samu social distance tsakaninka da shi. Haka ma wato mutum ya nisanci duk wani abin da yake iya wato kawo mashi abin da mutum irritation ga makoshi, abin zai kawo mashi wato mutum ya ji kamar yana son yin tari. Akwai lokacin da mutum zai ji makoshin shi kamar wani abu, kamar ana susa tai, sai ya ji kamar an karce shi, sai ya tari. Kuma sai ya ji kamar an kartai, sai ya tari. Muna ce mashi irritation, kamar ɗan ƙaiƙai ne. To duk wani abin zai kawo maka irin wannan ƙaiƙan a cikin makoshi, kamar abin da ya shafi hayaƙi ko ƙura, to sai mutum ya nisance su, domin su ke kawo irritation na makoshi, hayaƙi da kuma wato dust, shine ƙura. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙarin wato murya ta yi, in ma karatu ne na Ƙur'ani, in ma karatu wani abu ne, in ma waƙa ce, in menene, to ya rage murya, kada ya buɗe murya ta da ƙarhi, iyaka ƙarhi ne ya yi abin. Ko kuwa mutum zai yi, kada ya mutum ya yi kuwa da ƙarhi, ya rage murya ta a wurin kuwa, kuma sannan ya rage lokacin yin kuwa. In waƙa ce kake yi ko karatu Ƙur'ani, to ka rage muryarka, kuma ka ɗauki lokaci ƙanƙani kana yi, kada ka ɗauki lokaci dogo kana yi, to dole ka ji ka gaji yadda akwatin muryarka. Haka ma ana son mutum ya zama ya nisanci shan taba ga wannan lokacin. In ma mai shan taba ne, to ya nisance ta, ballantana kuma wanda bai shan taba. To kaga in kana shan taba, abin ya raga, wato in kana son abin ka samu kariya daga gare shi, shine kamar shan taba. Wanda kuma bai shan taba ma ya huta. Sannan ana son mutum ya nisanci shi ma shan alcohol, wato shine barasa. Duk wani abin zai kama mutum ya zama ya kiɗime a rayuwa tai kamar barasa din, to mutum ya nesa nesa da ita. Haka ma mutum ya riƙa akai akai, wato ya nisanci wato kasa akwai wanda abin ya zama kamar ɗabi'a gare, ko da yaushe na gyara murya. To irin wannan shi ma yau da gobe yana kawo wannan matsalar. Don yin hakan da ka yi yana gajiyar da shi wannan akwatin murya. Ba waya ba waya kana gyaran murya, to wannan gyaran murya shi ma matsala ce kuma ga kawo shi ciwon. To ana son mutum ya nisanci yawan gyaran murya a ko da yaushe. Sannan haka kuma mutum idan mutum zai kwanta bacci, ko da rana ko da dare, ana son mutum ya aza filo. Ba a son mutum ya kwanta haka nan ba filo, domin kwantawa da filo wato yana taimakawa wajen kare shi wannan akwatin murya tai daga wato daga wani acid da aka ce kamar a ce kamar me muke ce mashi, kamar wato me muke ce mashi da Hausa, abin da mutum ke yi gyatsa, yana kare gyatsa. Sai mutum ya zama daga cikin ciki ne, sai ya ji wata gyatsa ta zo mai, sai har wasu ruwa su to mashi ga baki. To idan mutum na kwance a saman hilo, to ya yi kariya daga wannan. Amma idan kana kwance Sai ka iske wannan gyatsa ta taho maka daga ciki, sai ta hito maka ta baki. To hitowar ta baki to yana haddasa wannan ciwon na wato akwatin maƙoshi. To duka waɗannan abubuwan ana buƙatar mutum ya kare kai ne daga gare su domin wato nisanta daga shi wannan ciwon. Waɗannan su wasu abubuwa ne daga cikin waɗanda idan mutum ya nisance su, to insha Allahu ya ɗan yi nisa da wannan ciwon na wato maƙoshi da muke ce ma ciwon akwatin murya.
To likita, wane irin shawara za ka ba wa masu ɗauke da wannan ciwon da ma kuma waɗanda ba su da shi domin kariya gare su?
To su dai waɗanda suka kamu da wannan ciwo, shawarar da zan ba su shine su tuntuɓi likitansu. So da yawa mutane idan suka kamu da irin wannan ciwo, sai ka ga mutum shi da kai ne kawai zai tai kemis ya ce a bashi magani iri kaza, ko kuma ya tai wurin mai kemis ya ce to da Allah me ya kamata in sha? Mai kemis ɗin nan kilan ba ma karatu yayi ba, kawai mai tsaron kemis ne, sai ya ce ka haɗa ma kaza, sai ya haɗa maka wajen magani biyar ko bakwai, sai ya ce ka je ka ta sha. Alhali kuwa abin bai kai haka nan ba. Abin na farko abin da ya kamata mu sani shine ita irin wannan ciwo na laryngitis, wato ciwon maƙoshi wanda muka ce ma ciwon akwatin murya, da ma ita mura kanta, da kuma ciwon akwatin murya, akwatin maƙoshi, ko kuma ce ciwon wato shaƙa iska, wannan gaba ta shaƙa iska. To dukkan su gaba ɗayansu mafi yawancin maganin da aka ba na antibiotic ba su magance shi. Kamar da shi wannan na ciwon maƙoshi wanda ya shahi akwatin murya, don ka ba mutum antibiotic su Augmentin, su Amoxil, su Ampiclox, duk ba su maganin abun, saboda ba bacteria ba ke kawo shi, virus ke kawo shi. Shi ko virus maganin shi daban, su ko bacteria su ne aka ba antibiotic. To kaga kana ta shan su Ampiclox, kana shan su kaza, duk ka sha banza. Don mi? Kaga shi mai kemis bai san ba za su yi ba, kai ko ka tai kemis ka ce a baka su. To kaga in ka zo wurin likitan ka, shi zai gano maka cewa ai ciwon da ke damun ka laryngitis ne, ciwon akwatin murya na maƙoshi, wanda ya san antibiotic ba zai ma wannan ba, ya san daidai abin da ya kamata ka sha. To kaga kenan wanda abin ya kama ya bar ƙoƙarin sai ya tai kemis ya ce a bashi magani, ya zo asibiti ya ga likitan shi ya bashi abin da ya bashi shawara. Shi ko wanda bai kamu da abin ba, shi ma abin da ya kamata ya bi wannan hanyoyi da muka ɗauka na matakai waɗanda za su tsare mutum daga kamuwar ciwon. Sannan akwai wani abin da mutane ke yi, wanda ya kamu da mura ko ya kamu da laryngitis, wannan na akwatin murya, ko kuma pharyngitis na mashaƙar iska, sai ka iske mutum ya sawo, akwai wani, ba suka bace ga wannan, ba suka bace, kuma maganin gargajiya abu ne mai amfani. To amma sai ka iske ka ga mutum ya je ya samu maganin gargajiya ko abin da ya ce mashi kamfo, ko mutum ya samu wani abu da kai ne kawai ya ta amfani da shi, ya ta amfani da maganin. Kaga ana sai da magani ga hanya, ga mota, ka je ka sayi, ka ce an ce maganin mura ne, maganin kaza ne. To mafi yawancin magungunan nan in baka yi sa'a ba suna da wasu sinadarai da za su iya kawo maka matsala wadda za ta iya kawo maka babban matsala wata waccan. Kamar dai misali yanzu za ka ga wani yana ciwon mura, sai ya ɗauko wai shaƙe wanga da aka yayi na zamani, don ya zama shaƙen zamani. Sai mutum ya ɗauko kawai sai ya shaƙa, wai maganin mura ne, in kai ne na ciwo sai ya bari, ko kuma yana gani garaye garaye sai idanu su buɗe. Duka wannan matsala ce wadda ya kamata mu nisanta. Wannan shine shawarar da nake bayarwa ga jama'a, su riƙa zuwa asibiti kuma su kare kansu daga irin duk abin da zai kawo musu irin wannan ciwuka na maƙoshi.
To masu kallon mu, da fatan za a yi amfani da shawarwarin da likita ya bayar ga waɗanda suke ɗauke da wannan ciwo, sai su yi sauri su ga likita, ba wai a je a samu wanda ba masanin kiwon lafiya ba ya harhaɗa maka abubuwa daban-daban ka je ka yi amfani da su. Ga kuma waɗanda ba su kamu da wannan ciwo ba, sai su yi ƙoƙari su kare kansu, gujewa hayaƙi, shan barasa, gujewa shan ruwan sanyi da dai sauransu. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, ni Zainab Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani makon.
Lafiya uwar jiki ta annabi ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki.
Lafiya uwar jiki ta annabi ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da